A 'yan kwanakin nan an ji yadda al'amura suka wakana, musamman matsaya da hukuncin da tsohon gwamnan Kano, Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau ya ɗauka dangane da dangwarar da jam'iyyar PDP. Malam Salu Sagir Takai, na san al'ummar Kano suna tare da mu a daidai wannan lokaci. Wasu sun ji kaɗan daga cikin dalilan da suka sa ka tsaya a jam'iyyarka ta PDP baka bi tsohon gwamna Sardaunan Kano ba. Da yake za mu yi wannan taɗi na tsawon sa'a guda, zan so a buɗawa al'ummar jihar Kano su ji wancan hukunci da aka ɗauka ya aka yi, tunda an san tsakaninka da tsohon gwamna Sardaunan Kano kuma an ji baka bi shi ba. In ka shirya sai in ce ta Larabawa tafaddal, mu shiga cikin shirin kai tsaye.
Alhamdulillah, farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da wannan lokaci kuma ni'imomi masu yawa da Allah yake mana a rayuwa. Sannan kuma ina amfani da wannan dama na ƙara jaddada godiya mai yawa ga magoya bayanmu da masoyanmu da ma al'ummar wannan jiha tamu ta Kano gaba ɗaya, bisa mu'amala da muke ciki da su da hidimomi daban-daban da muke na rayuwa tare. Wannan tambaya da kai, dalili ya kawo shi shugaba kuma jagoranmu mai girma Sardauna Malam Ibrahim Shekarau ya yi hukuncin barin jam'iyyar PDP ya koma APC, wanda kuma hukuncinsa ya zama ya saba da mu kuma abin da muka je muka yi. To, a zahiri zancen yana da tsayi, sai dai kuran a ɗauke shi a 'yan gaɓoɓi. Mu wannan hukunci da muka yi, mun yi hukunci ne na al'umma, na jama'a da muke tare da su, muke kai kawo akan doron siyasar. Shi kuma malam sanda ya hukuncin, kamar da ya faɗa, ya yi hukunci ne a ra'ayin kansa. Wannan shine irin bayanin da ya yi. Wataƙila yadda za a fi fahimtar shi zancen shine, shi mai girma Sardauna ya tara mu a taro a gida, wanda akalla mun kai wajen mutum 50 da wani abu, waɗanda su ne ainihin ƙwaryar wato na gaba-gaban tattaunawa a gidan shi mai girma Sardauna. Kuma ya ɗau lokaci mai tsawo ya yi bayani cewa ga irin yanayin da ake ciki, ga irin yanayi da ake ciki a yau a game da PDP a Kano, tun daga lokacin da shi mai girma tsohon gwamna kuma sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyya. Sun yi ta zama bayan zama da shi da ambasada Aminu Wali da sanata Bello Hayatu. Wani zaman suna haɗawa har da su manyan jam'iyya a can Abuja na tattauna yadda shi sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai shigo jam'iyya ko kuma da yadda za a tsara abubuwan bayan ya shigo. To malam ya ɗau dogon lokaci yana bayani. A ƙarshen bayani dai ya ce to shi ya ga wannan tafiya akwai rashin daidai, akwai rashin kyautawa a ciki, wanda yake ganin shi a karan kansa ba zai ci gaba da tafiya a jam'iyyar PDP ba, zai fita zai koma jam'iyyar APC. Ya ce kuma wannan bayani da nake yi a yau ina yin sa ne ni a ra'ayin kaina, kuma ina sanar da ku ne, ba shawara nake nema a wajen ku ba, sanarwa ce nake muku. Kuma ban ce lalle kowa dole sai ya koma ba, wanda ya ga zai to to, wanda kuma ya ga ba zai to ba, ba laifi ba ne. Kowa ya ɗauki abin da ya ga ya dace da shi. Dama haka al'amuran rayuwa yake, wani lokaci ana tare, wani lokaci kuma wani dalili zai sa abu ya canza, wata ran a kuma haɗuwa. To waɗannan su ne bayanan da ya yi. To Allah da iko cikin jagorori na koli da suke tafi da kamfen ɗin nan na ta kai shekara ta 2019, akwai mutum shida a cikin wannan zama, wanda misali akwai barista Faruku Iya, shine darakta general, akwai ɗan majalisar mu na da Kabiru Tarauni, akwai Ubala Jakada Kiru yana ciki, akwai Aisha Mai Jama'a, akwai Dr. Bashir Shehu Galadanci, duk muna ciki mu shida hadda ni. To bayan da malam ya wannan bayani ya gama kuma ya ce babu tambaya, ba wanda zai yi wata magana a haka. To tun a falon nasa sai muka yi tattauna tsakanin, muka ce to yanzu me abin yi? Sai muka yi hukunci mu koma ofis da muke zama muke tattauna sha'anin kamfen ɗinmu, mu kalli wannan al'amari ya za mu da shi. So da haka daga nan falon gidansa ba mu tsaya ko ina ba sai a ofis. Dama daga can ofis ɗin muka to aka yi mitin ɗin da mu, kuma muka sake komawa. Za ka gaba ɗayan mu mu shidan nan muka je muka samu sauran hudun da ba sa ciki ko sauran biyar, muka shaida musu bayanin yadda ya faru. Muka haɗu mu 11 ko mu 10, muka ce to ga bayani yau yadda ya fito daga wajen shugaba. Ni ne na fara bayani, na ce to jama'a muna godiya ga Allah Daga dukkanin irin hidima da muke ta yi don al'umma. Gashi ba mu daɗe da zagaye ƙananan hukumomi 44 ba, muna tuntuɓa, muna tattaunawa da su shirin zaɓen nan da zai gabato. To kuma bisa hukuncin Allah, ga wani bayani da shugaba jagoran mai girma Sardauna yi cewa shi zai ajiye PDP ya koma APC. Muka ce to, nace da su ne a matsayina na shugaba, ku bani shawara me ya kamata mu yi. Muka kalli abubuwan nan gaba ɗaya, kowa ya ba da gudunmawa a bayani cewa harkar nan da muka ɗauko amana ce ta al'umma. Hidimar nan ba tamu bace mu kaɗai. Mutane sun yi hidima da yawan gaske, sun ba da lokacinsu, sun ba da tunaninsu, sun ba da dukiyarsu. Duk fitar da za a yi, wasu da ababen hawansu suke fita, waɗansu ko ba su gaya min ba ina sani ta wani gu, wani abinci ma yake ciyarwa, yake tawassuli Allah ya ba mu nasara. Wasu su azumi su roƙi Allah da azumi, wasu su sa a yi tilawa Qur'ani. Duk ina jin labarin abin da yake faruwa. Shi yasa sau da yawa mun zauna da su muna mitin, na gaya musu ne hattara da harkar nan ta al'umma ce, ba ta mu bace, lalle mu kiyaye amana jama'a hannunmu. So da aka da ta kai mu ga haka, sai muka ce to yanzu ya za mu tara mutane ne mu ce kowa ya koma gida, mun koma APC, ko ya za a yi? Waɗannan bayan Allah da muke tare da su sai suka ce abin da ya kamata a yi, mu kirawo jama'ar mu gaba ɗaya a rukuni rukuni daban-daban mu sanar da su, kuma mu nemi shawara a gurin su. Abin duk da shawara ta yanke shi kenan sai mu ɗauka. So da haka muka fidda tsari tun daga kan kwamitocinmu na local government, shugabannin tafiyar nan na local government, kowace local government 44. Muka sami wato wanda ake ce musu Central Working Committee, wato kamar wani ɓangare ne na tafiyar wanda su suke tattaunawa, suke tsare-tsare, wanda suna da yawa, sun kai kusan mutum 60 da wani abu, da su ake zama a tattauna a gaya za a yi. Muka ce akwai 'yan majalisar tarayya da suka fito takara da na jiha da suka fito takara, ya kamata su ma mafitakin su mu gaya musu. Sannan a nemi ƙungiyoyi daban-daban, muna da ƙungiyoyi sun kai 250, a nemi wakilcin su duk gaba ɗayansu a sanar da su. Sannan a je malama da suke tare da mu wanda duk mun san su a garin nan ɓangarori daban-daban a gaya musu. 'Yan kasuwa gaba ɗaya aka tara su ma duk a yi musu bayani. 'Yan matasanmu da suke kan yanar gizo a sanar da su. Haka ma mutanen gari ma duk wani wanda yake shauƙin tafiyan nan shi kaɗai a karan kansa ya ga zai iya rubuta wani abu a takarda da bayani, duk su rubuto. Muka ba da kwana 4 tun safe sai dare muke tashi. Jama'a suka zo, kowa ya bayani. Bayanin da muke a wurin shine, jama'a ga halin yau da muka samu kanmu a ciki. Shugabanmu ya faɗi bayanai da dalilai, ya bar jam'iyya ya koma APC. To amma mu tunda muna da haƙƙi, wato kuna da haƙƙi a kanmu, ya kamata mu sanar da ku halin da muke ciki a yau. Hukuncin da ya yi shine cikin uku sai dai mutum ya ɗau ɗaya, ko mutum ya zauna a PDP a yadda take, ko mutum ya bar PDP ya koma APC, ko kuma mutum ya daina ma siyasar ma gaba ɗaya. So da wannan sako kamar yadda yake haka muka gaya wa mutane. In na tashi zan yi bayani, abin da zan faɗa kenan. In shi DG Malam Faruku ya tashi, bayanin da zai kenan. Idan Dr. Bashir Galadanci ya tashi, bayanin da zai kenan. Ko Kabir Tarauni ko kowanne ma a ciki. A ƙarshe abin da muke gaya musu shine tafiyan nan al'umma taku ce ba tamu bace. Duk abin da muka haɗu kuka zaɓa mana a ciki, mu a kansa muke, mun yadda shi za mu ɗauka. In APC kuka ɗauka mana yanzu sai mu tafi APC. In PDP ce ta firin jaye a zauna sai mu zauna. In ma siyasa za mu daina gaba ɗaya sai mu rufe shafin siyasa, kowa ya tafi. Wallahi wannan muke ta yi sai da muka gama kwana hudun nan. Muka tara bayanai masu yawan gaske. Da muka zo muka ƙididdige muka lissafa abin da yake kai, sai muka ga kusan kashi 95 daga cikin 100 na shawarar al'umma shine mu zauna a PDP, kada mu tafi APC. To wannan shine irin salon da muka ɗauka, shine matakin da muka ɗauka. Muka kai tsawon dare muna tattaunawa. A ƙarshe muka duba duk wasu ɓangarori na kowane irin al'amari, muka gamsu gaba ɗaya mu 11 ko 10, muka yanke hukunci cewa mu zauna a cikin wannan jam'iyya ta PDP. Ita ce buƙatar al'umma, kuma kamar da na faɗa su ne suke hidima. Yanzu alal misali daidai da fom ɗin nan da aka saya na takara, a cikin mutanenmu 'yan kasuwar Kano su ne suka siye shi. Al'umma su suke yin duk wani abu da ake yi. To don haka hukunci mu kaɗai ba zai yi ba. To wannan shine dalilin da ya sa muka ɗauki jam'iyyar PDP a bisa buƙatar al'umma, buƙatar kuma shawarwarin da suka dace ga duk waɗansu waɗanda suka dace mu tattauna da su a shawara. Suka ce babu laifi Mu zauna inda muke, mu kuma ci gaba da abin da ya kamata mu.
To amma ba kwa kallon wancan mataki da ya ɗauka, kamar yadda ka ce ya ba da umarni ko ya yanke hukuncin a koma APC, watakila ya yi hakan ne don kare mutunci da martabar ku, ya buƙaci kawai a koma APC?
To ai bayanin da aka koro a zaman da aka yi shi zai nuna yadda zancen ya to. Ai shi mai girma Sardauna ai bayani yake cewa shi a ra'ayinsa, a ra'ayi harkar hidimar jama'a ta shige ra'ayi, kamar a ra'ayi shi a ganinsa saboda dalilan da ya bayar zai bar PDP ya koma APC. To wannan ba zai iya wadatar da wato jama'a ba. Duk abin da ka ɗauko shi na al'umma sai ka ba da dama da ƙofar tattaunawa. Wannan shine tsari, kuma ko da a irin wato tarbiyya ta shari'a sai an tattauna ake fidda abu waje. Kuma wannan tsari ne wanda Allah subhanahu wataala shi ya tabbatar da shi a cikin duk wani al'amari da za a yi. Yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattauna tukunna da sahabbai. Ai kaga annabi ne masa wahayi, kuma wato Allah ma zai iya kimsa masa me ya kamata yi. To amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya ce masa ya tuntube su a abubuwan da zai yi. To kaga wannan gaba ɗaya da abin ya taho ba a taho da shi a haka ba. So da haka babu yadda za ka iya ɗaukan abin haka ka saukar da shi wajen sauran al'umma.
Mun Salu Sagir ta kai gashi da yanzu matsaya ta tabbata ana cikin jam'iyyar PDP. Wataƙila al'umma sukan kalli barin waɗancan ɓangare zuwa jam'iyyar APC sukan alakanta shi da shigowar sanatan Kano ta tsakiya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ga shigo yanzu kun yanke hukunci kuna zaune a ciki, dama akwai wata alaka kafin a shigo cikin jam'iyyar PDP nan ya dawo tsakaninku da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ta sanya ku ƙara ɗaukar gidan siyasar jam'iyyar PDP a ƙarƙashin sa maimakon ku tafi da kuke tafiya tare tsintsiya ɗaya maɗaurin ku ɗaya?
To kafin a yi zancen alaƙa tsakanin shi mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ni, mu fara duba tukun na farko shi bayanan shi Sardauna a baya. Ai lokacin da shi sanata ya shigo da shi da jama'a su ai yayi bayani cewa ita a jam'iyyar siyasa kamar kasuwa ce, ba za ka hana mutum shigowa ba, kowa yana da damar da zai shigo kuma a haɗu tare a yi duk mu'amalar da za a yi don a ci nasara. So da haka ko daga nan ma shi ma ai bai kushe shigowarsa ba, ya ga kuma fa'ida ce jam'iyya ta samu ƙaruwa, jama'a su zo. To yadda aka tsara tafiya da kuma yadda za a samu kyakkyawan mu'amala a tsakani, wannan shi kamata a tsara a shimfiɗa. Saboda haka ko da babu wata dangantaka, mutumin da ya shigo jam'iyya kuma da fatan yin nasara, za a iya zama tare a tsara abubuwa a ga me ake so a cimma, mecece buƙata. Ita dai dama buƙatar siyasa a kullum farkonta shine mecece buƙatar al'umma, wacce hidima za a hidimta al'umma don ta samu amfani, don ta zauna lafiya, don ta ci gaba. To kaga ko don wannan ma akwai wannan. To sannan in ma muka koma zancen alaƙa, na farko dai ni a yadda nake mu'amala da kusan kowane mutum, ba da wani mutum da nake da matsala da shi. Kowane irin mutum za mu iya samun fahimtar juna da shi, mu yi mu'amala tare, babba ne ko ƙarami ne, kowane iri. Don haka shi mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso tsakanin da shi babu wani abu da ya taɓa faruwa na saɓani. Kuma mun yi rayuwa da shi a baya, muna da sabo da shi na shekara 20 zuwa 21, 1997 zuwa da 8, sanda aka yi jam'iyyu na DPN da irin su UNCP da sauransu. Ai tare muke da shi a siyasa, jam'iyyar mu ɗaya da shi. Nakan je har gidan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ɗauke shi a gaban motata, mu zagaye cikin gari don tattauna da mutane, don neman mu jawo ra'ayi da kuma neman gudunmawar tafiya tare. Duk mun yi wannan tare da shi. So da haka lokacin da Allah ya wa tsohon shugaban ƙasa rasuwa Abacha, aka rusa waɗannan jam'iyyu, lokacin aka canza sababbin jam'iyyun da muke kai a yau. To daga sannan ne kuma sai Allah ya kaddara ba mu tafi da shi tare a siyasa ba. Yana PDP ne kuma ina APP, wacce daga za ta koma ANPP. Kuma ko a sannan ma ba yadda bai da ni ba in shiga PDP. Na ce masa to ba laifi ba ne shiga da kuma a tafi tare, tun da dama an yi siyasar tare. Na ce amma wannan karo abin da ya sa ba zan yi PDP ba, mun zauna mun yi hukunci mu a siyasar mu ta gida cewa wannan karan mu bar siyasar Kano, wato mu bar siyasar jiha, mu bar siyasar ƙasa baki ɗaya, Mu ga suwa ya kamata mu samu a local government kawai, mu zaɓi shugabannin da za su riƙe mana harkar siyasar mu ta local government. So da mun zauna mun yi sharaɗi da mutanen mu da muke siyasar tare. Dan haka ne masa fatan alheri, na ce ya haƙuri, ba zan shiga PDP ba. Wannan ta sa ban san ni zan zo ma Allah zai kaddara in zama chairman na Takai local government sannan ba. Na zo aka wayi gari ya zama gwamna a jam'iyyar PDP, ni kuma ina chairman a jam'iyyar APP. To a lokacin bayar da bai da ni wani sai masa iya haƙuri, ba zan iya canza wannan shawarar da muke da al'umma ta gida ba. Ya ce to irin mutanen da ka saba da su a mu'amala yadda muka yi a baya, in hali ya yi na samu damar takarar, to ka sake haɗa da su mu ci gaba da tuntuɓar juna. Wanda kuma duk an yi haka. To tun daga sannan Allah ya kaddara muka haɗu a gwamnati, ina cewa na lokacin gwamnan yana gwamna. Muka gama shekarun nan lafiya aka kowa ya tafi. Kuma daga baya Allah ya kaddara bayan chairman ɗinmu da muka yi, muka zo muka kafa gwamnati ta ita jam'iyyar mu ta NPP. To tun daga sannan Allah bai sake samun kuma haɗuwa komai da shi ba. Dan zan iya tunawa daidai da haɗuwar nan ta kan hanya, babu inda muka taɓa haɗuwa da shi bayan da muka gama ita gwamnati shekara ta 2002, lokacin da mu muka gama local government kenan. Kuma zan manta ba wataƙila sai shekara ta 2006 ko da bakwai, lokacin da shugaban ƙasa ya zo Kano, Obasanjo, suka zo tare da shi, suka zo Common House aka gaisa daga sannan. To ba na jin daga sannan na sake haɗuwa da shi ko da a hanya ne. Sai wata shekara, ina jin shekara ta 2012, zan tafi umra da muka haɗu da shi a jirgin sama, wannan ma muka haɗu muka gaisa. To kaga tun daga sannan babu wata alaƙa da ake ciki. To amma dai alaƙar baya da aka yi, an yi alaƙa ta mutuntaka ta abinda duk Allah ya kaddara ya iya yiwa na harkar siyasa a sannan.
To ma Salihu, gabanin mu dora duka dai akan wannan gaba ta tafiyar siyasar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Akwai wata aƙida ta tafiyar Kwankwasiya, ita ce jar hula. Ko ina ra'ayin Malam Salihu Sagir Takai akan batun jar hula?
To, alhamdulillah, watakila in muka koma ɗan baya kaɗan, lokacin da muka gama yanke hukuncin nan na za mu tafi jam'iyyar PDP, gari ya waye muka tabbatar da komai a media, aka ji bayanai a rediyo, sai ko muka ce to yanzu me ya kamata mu yi? Sai muka ce a kuma ci duk wannan aka yi, ya kamata mu ziyarci manyan jam'iyyar nan don ma mu fahimci waɗannan rigingimu da suka faru ma wai ya suke ne. Tun da duk bayanan da muka ji mun ji su ne ta ɓangaren shi mai girma Sardauna, da kuma watakila abin da muka iya ji wajen su Bello Hayatu, Sanata Bello Hayatu da Ambassador Aminu Ali. Wannan ta sa muka ce ya kamata mu takakkiya mu je Abuja mu ga shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, kuma mu ga sauran manyan jam'iyyar kamar tsohon gwamnan abin da Cross River, Sanata Liyel Imoke, wanda shine kusan chairman na kula da harkokin tsare-tsaren ita jam'iyyar PDP. Kuma lokacin da malam yake bayani, duk da waɗannan dama ake zama a tattauna yadda za a shawo kan abin. So da haka muka himmatu muka tafi da ni da shi Barista Faruku Iya da Abdullahi Sani Rogo, duk muka tafi tare da su. So da haka Kwankwaso mun je mun gan shi don mu kuma fahimtar me ya faru ne. Ya yi mana bayani irin wanda ya kamata yi. Shi ma in zangon da ta kamata in yi magana zan yi. To amma tambayar ka zan ansa a nan ta zancen jar hula. Sakamakon wannan zama da muke da shi, ya yi murna da zuwan mu da karɓar mu a wannan tafiya, da kuma fatan alheri da ya mana, da kuma cewa in Allah ya yarda muka yi haƙuri muka ba hankali, ba shi da wani buri da ya wuce ya gaya za a yi a kafa gwamnati sahihiya a Kano da kuma ƙasa ma baki ɗaya, a kafa gwamnatin da za ta zo da al'umma, ta zo da alkhairi. Wannan su ne irin bayanan da ya yi. Kuma har yake cewa da raha ma yake cewa to kuma kar ku ga yawancin mu kanmu da jajayen huluna. Wannan ya rige na mutum in ya ga yana so ya sa, ko kuma in ya ga baya buƙata ya sa. Harkar da ake ba zance ba ne na zancen hula, magana ce ta hidimar da za a yi wa al'umma. Wannan wani abu ne da wanda ya ga zai sa ya sa, watakila wata alama ce da za su shaida juna, wanda suka sa da inda suka ga kansu su gane kansu. Ana raha ana wasa da ya kawo wannan zancen. To da haka maganar jar hula duk ba shine abin da ya kamata a kula da shi ba. Wato magana ita ce ta me ya kamata mu kula Mu sa a gaba don hidimta al'umma.
Kafin wannan batu, dama tuntuni mutane suna, ko kuma ce wasu tsagi suna tunanin cewa akwai tsatsamar dangantaka tsakaninku da Malam Ibrahim Shekarau a lokutan baya, tun kafin ma ta kai ga komawarsa jam'iyyar APC. Ko za mu ji bitar dangantaka ku tsakanin Malam Ibrahim Shekarau kafin ficewarsa daga wannan jam'iyya ta PDP zuwa APC?
To, a zahiri Allah shi ne shaida, ni dai a wajena kuma na tabbata ina kyakkyawan zato shi ma mai girma Sardauna Malam Shekarau a wajensa ba mu da wata tsama. Illa akwai mutane watakila da suke so sai sun asasa haka, sai sun ga sun gina wani abu da zai nuna cewa akwai fahimta, musamman masu burin takara ta gwamna. Wani in ya fita talla ba shi da abin da zai tallata sai dai ce ai akwai saɓani tsakanin Sardauna da Takai. Shi kenan tallan da zai yi. Ba zai iya tsaya ƙididdige me zai yi wa al'umma ban ya samu dama, amma abin da zai kai kenan. Amma malam zaka zo ka same ni da shi tun 10 na dare sai mu kai ƙarfe 2 na dare muna tattauna abubuwa. Yanzu bari in baka misali. Ko wannan batun da ake yi na zancen komawa APC, a cikin kwanakin 10 Zulhijja, wannan Zulhijja nan da ta wuce kwanan nan, mun zauna da shi mai girma Sardauna. Ƙarshen dai aminci kenan da kuma tattauna al'amura na rayuwa. A dai gaba irin wannan 10 Zulhijja kwanan nan ce, ba ta fi wata guda ba. Mun zauna mun tattauna abubuwa da yawa wanda muka kai kusan ƙarfe 2 na dare. Barista Faruku ya da shi muka yi wannan zama yana wurin. Mun tattauna abubuwa muhimmai na tafiyar harkar jam'iyyar na ta PDP da harkar duk wani al'amarin mu da ma yadda za mu ci nasara mu kuma a takarar nan da muke yi. Sai da muka gama wannan tattaunawa za mu yi sallama da shi. Sai ce yauwa. Na ce masa sa ina da tambaya. Na ce wai meye ne bayanin da ake yi ana ganin wai kamar muna so mu koma APC, kuma ana cewa ma watakila har ma da matakin da fice gwamna an ajiye ka ake jira ka yi bayani ka faɗi wanda za a bawa. Malam ya ce eh lalle ku mutane suna ta wannan zance, ai ko ni yanzu in zan ɗauki jakata in tafi Abuja ba zan dawo sai da muƙamin minista. Kuma zancen deputy gwamna ma da ake yi shi ma ana yi, za a ba da sular ga shi ya ba wanda ya ga ya dace. Sai in ce to sa ina da shawara, dan Allah mu yi haƙuri mu tafi da harkar nan a hankali yadda muka ɗauko ta. Siyasar nan muna yin ta ne akan manufa. Allah ya ba mu dama a bayan mun yi abin da muka yi, in Allah ya nufa za mu kuma yin wani abu a gaba zai ba mu, in bai ba mu ba mu gode masa da abin da ya ba mu da muka yi a baya. Maganar mu karɓi wani muƙami a gwamnatin da ba tamu ba, ko kuma shiga cikinta a yanzu a ƙarshen al'amari kamar yadda muka shiga ƙarshen al'amari na lokacin baya, ni na ganin duk bai taso ba. Saboda haka ni dai a shawara ta kar mu tafi ko ina mu haƙura, kar mu karɓi kowane irin muƙami. Malam ce haba, ai babu abin da zai sa mu koma wani waje, babu wannan magana. To kaga in baka da kusaci da mutum, baka da dangantaka da shi kyakkyawa, ta za ka kai da shi da wannan zance? Kuma wannan zance ne ba na shekara ba ko na watanni ko wata ma bai yi ba. Don haka muna da kyakkyawar fahimta da mai girma Sardauna, kuma har yanzu ma ai akwai ma fahimtar don wannan sheƙa ta siyasa ai ba za ta hana watakila a gaisa ba, ko kuma abin da ya shafi fatan alheri ko kuma wasu abubuwa a iya wa juna.
To, Malam Sadiq Kabir Takai, cikin dalilan da tsohon jagoran Sardaunan Kano ya ayyana cewa su ne dalilan da suka sa idan gwadar da PDP shine ba'a da zuwan shi Sanata Injiniya Rabiu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, an yi duk mai yiwuwa wajen ganin an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ya ce amma abin ya faskara, musamman akan batun rabon mukamai na shugabancin jam'iyya, wanda shine ya ɗau hankalinsa yake ganin kamar tsari ne na rashin adalci aka shigo da shi. Yanzu zamanka a jam'iyyar PDP, kai ka gamsu kenan 100% shi wancan jagora zai yi muku adalci?
To, wato a gaskiya kamar da na faɗa, bayan duk mun gama shawara da kuma hukuncin da al'umma suka zo da shi, za mu koma Za mu ci gaba da zama a PDP. Mataki na gaba da muka ɗauka shine tuntuɓar manya a wannan jam'iyya, wanda muka tashi muka hau jirgi muka tafi Abuja, muka je muka gansu. Kuma kamar na faɗa, shi kansa mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mun ziyarce shi mu ji ta bakinsa akan wani tsari ake. Mun ziyarci gidan shi Chief Liyel Imoke, chairman na jam'iyya, shi Chief Secondus, ba mu iya haɗuwa da shi ba, amma mun yi waya da shi. Wato duk da na tarkata bayanin, wallahi ne a yadda na fahimci nake kallon mu'amala, abin duk bai kai zama haka ba. Za su iya zama su fahimci kansu a Kano, ba sai an tafi Abuja ba. Daga yadda muka tattauna, misali mu ɗauki bayanin shi Liyel Imoke, tunda shi ne kusan ɗaya daga cikin manyan da suke jagoranta zama. Bayanin da ya shi ne, lokacin da shi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo jam'iyya, an ga cewa tunda yanzu ba mu da wani jami'i zaɓaɓɓe wanda kujerarsa tafi girma a wannan jihar sai shi, to a ƙa'idar jam'iyyar PDP shi ya kamata ya zama jagora a wannan jiha. Wannan shine bayanin da shi Liyel Imoke ya mana, cewa babu shugaban ƙasa ko mataimakinsa a Kano, babu gwamnan PDP a Kano ko mataimaki. Kujerar da mafi girma a yau ita ce ta shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Tunda kujerarsa ita ce babba a zaɓe, su a gurinsu can a can Abuja a jam'iyya shine zai zama shine shugaba da za su iya karɓar bayanai a gunsa. So da haka rabe-raben da suka yi, sai suka ba shi fifiko kaɗan a ciki, cewa yana da kashi 51, su kuma waɗannan shugabannin namu, mai girma Sardauna da Ambasada Aminu Wali, su kuma suna da kashi 49. To su abin da su suke gani, su ba su san in an zo Kano akwai gidan Sardauna ba da gidan Aminu Wali. Su abin da suka sani shine PDP ce a Kano guda ɗaya, ga kuma wata ta shigo sunanta RAPC. Saboda haka abu guda biyu kenan. Sannan kuma ga wata dama shi da ya samu cewa shine jagora, saboda shine mai kujera babba ta sanata. To da aka zauna za a yi zaman tattaunawa, sai aka fara tunanin delegates, ake tunanin rushe shugabannin jam'iyya ko kuma rashin rushe su. Har kamar yadda shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, ce a ai bai kamata ba, duk wanda suke cikin harkar na a ce za a taɓa su, ba maganar rushewa, a dai tsaya dai a fidda tsarin da ya kamata. To abin da suka yi shine sai suka ce to shugabannin local government gaba ɗaya su 18 ne kowace ƙaramar hukuma, kuma gaba ɗayansu duk delegates ne, suna da ƙuri'a in za a yi zaɓe, in za a yi zaɓen gwamna ko za a yi zaɓen ɗan majalisar jiha, duk suna da ƙuri'a. Ko shi chairman na jam'iyya ma na da damar zaɓen shugaban ƙasa da sanatoci da rep. Tun da tsakanin ɓangaren mai girma Sardauna da ɓangaren mai girma Sanata Ambasada Aminu Wali, su suka kawo shugabancin jam'iyyar nan na ƙananan hukumomi tun kafin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo. Sannan kuma shugabancin jam'iyya a mazaɓa su ma su ne suka kawo, kuma akwai waɗanda ake ce musu 'yan biyar biyar. 'Yan biyar biyar ɗin nan ma lokacinsa aka yi. To shi Kwankwaso shi da ya shigo yau ba da shi aka yi ba, kuma ba za a rusa ba. Sai aka ce to tunda haka ne, tunda za a yi wasu delegate 'yan uku uku da kuma wanda ake ce masa national delegate, delegate ɗin da yake tafiya ƙasa ake yin zaɓe da shi na shugaban ƙasa, su waɗannan kujeru shi sanata da ya zo shi a ban masa waɗannan. To in ka lissafa abin gaba ɗaya, ka ɗauki 18 takwas na lokal gama, ka ɗauki biyar biyar na mazaɓu 40, 484, za ka ga in ka tara su gaba ɗaya za ka ga wajen 3,200 ne da wani abu, wanda sun fi waɗancan ɗan uku uku da za a yi nan gaba, wanda shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi za a bawa, za su zama 1,400 da wani abu. Shi ke nan fa wannan lissafi. Kuma ya ce ba a ma zo kan zancen za a zo a yi zancen wannan fasan da aka raba shine zai zama sababin za a ba wani kaza ko ba za a ba wani kaza ba.
Akan delegate ɗin nan kullum su kenan zancen. To mu da muka je a wannan lokaci muka ji wannan bayani, sai muka ga idan muka dubi wannan lamari, sai muka ga lissafin bai ci karo da juna ba. Za ka ga kamar kowane ɓangare an bashi abin da ya kamata a bashi, kuma ko zaɓen ma aka zo kowane ɓangare yana da irin nasa wakilcin a ciki.
To amma ina aka kwana batun su shugabanni na jiha wanda har gashi an rushe su, an turo kwamitin rikon shugabancin jam'iyyar PDP a Kano, kusan cikin irin korafe-korafen rashin adalcin da ya ce ya hango za a yi muku ya sa shi ya fice kenan. Ina aka kwana su?
To shi ma wannan kamar yadda su suka yi mana bayani a can a shugabannin, wanda shi wannan ba ma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ba mu duk wannan zancen da shi ba. Abinda su suka yi bayani shine sun ba da lokaci isasshe, sun jira a gama tattaunawa a san ina aka dosa. Duk sanda aka zauna babu abin da zai yi, duk sanda aka zauna sai abu ya gagara. To a ƙarshe dai har sai aka ce to in dai abin nan zai zo da haka, kuma gashi jam'iyyar nan tana dab da ta fara zaɓen cikin gida da sauran tsare-tsare, suna ganin za su sauke shugabanni na jiha su kafa kiyateka da za su je su riƙe jam'iyyar kuma su ci gaba da tsari. Don haka dalilin mu da suka ba mu shine rashin samun daidaituwa akan yadda za a fahimci juna tsakanin shi da ya shigo cikin jam'iyyar a yanzu da su waɗannan shugabanni namu. Shi ya sabbaba suka ga cewa to tunda abin ya zo da haka, bari a sauke waɗannan shugabanni a saka kiyateka an yi su sai kullum su dora.
To Masalu Sagir ta kai, an samu kai a matsayin an gwada takarar gwamnan jihar Kano har karo biyu. Gashi yanzu ana ƙara fata a shekara ta 2019. Wani darasa aka koya a waɗancan takarkaru da aka yi har tsawon guda biyu, da kuma tabbacin da zaba al'ummar jihar Kano cewa jam'iyyar PDP a yanzu, tunda kuna batun ci gaban ta kuke buƙata, za a zauna ko dai wuya ko daɗi ko da an samu nasara ko aka san haka zaɓen cikin gida?
To alhamdulillah, ala kulli halin muna gode wa Allah da yawa, kuma kullum kamar yadda muke magana mu siyasar nan da muke yi muna yin ta ne akan manufa, kuma kullum muna gaya kanmu manufar nan tamu ita ce mu hidimta wa al'umma, manufa mu tsare amana da haƙƙi na al'umma, dukiyar al'umma mu kiyaye ta ba tare da barna ba ko lalatawa, sannan kuma mu yi abin da garinmu Kano zai ci gaba. 'Yan Kano mutanenmu, mu da mu da 'yan uwanmu da iyayenmu da duk mutanenmu gaba ɗaya, mu ga me za mu zo da shi da zai amfana da al'ummar mu. Amma kuma duk da wannan ɗin da muke ba ma shafa, dole sai mun samu. Kullum nakan ba da misali da cewa Malam Aminu Kano ya daɗe yana kai kawo a cikin siyasa, amma bai fasa zama akan manufarsa ba, kuma haibar duniya akan manufarsa yake. To shi yasa mu ma zama kan kujerar a zaɓe kan ba shi ba ne, manufar ta zauna a tare da mu, kuma al'umma su shaida wannan manufa, mu rayu da ita, ran da Allah ya ba mu dama mu ɗora a gaba. In kuma Allah bai kaddara an samu ba, alhamdulillah, ai mun samu wasu damammaki a baya da muka hidimta al'umma. Saboda haka wato a zahiri kamar nake yawan faɗa, ba mu da matsuwa lalle lalle ko da wasa babu wannan. Ko wannan takarar ma da aka yi ta shekara ta 2019 da take gab da zuwa, ai jama'a ne ake ta kai kawo cewa fa ya kamata a dawo a ci gaba da harkar nan, ya kamata a dawo a yi kaza. Ba ra'ayina ba ne lalle lalle sai na dawo. Yanda takarar farko shekara ta 2011 ba ra'ayina ba ne, ba ni ne na kawo kaina ba. Ta 2015 ba wai ra'ayina ba ne, ba ni ne na zo nace da jama'a ina so ba. To wannan mata yanzu haka aka sai da aka kai aka kawo aka zo aka sani a gaba cewa fa lokaci na neman kurewa, lokaci na nema fa ya kure, dan Allah kaza a zo a ci gaba. Da haka muka zo har aka zo aka ci gaba da wannan. So da haka shekarun nan gaba ɗaya muka kalle su, darussa da aka tambaya, alhamdulillah, dama ita rayuwa kullum gari ya waye ka kwana ka tashi sai ka ƙara ilimi na rayuwa. Mun ga abubuwa da yawa, mun ga jama'a da yawa a mu'amala, wato har ma mukan ce duk wanda bai shiga siyasa ba, wato ya bar wasu bangarori a rayuwarsa na yadda zai samu mu'amala kuma yadda zai san mutum. Ba za ka taɓa sanin mutum ba sai da wannan.
Alamu na siyasa suna nuna musamman magoya bayan ka waɗanda suka tabbatar da zaman ku a jam'iyyar PDP suna ganin kamar idan ba a baka takara ba, wasu suna hasashen za su kuma naɗe kayansu, watakila ma su ce sun daina siyasa daga wannan lokaci. To ya kake kallon wannan yanayi a daidai wannan lokaci?
To ai shi dai wannan abu da ake ta gani, kowa da abin da yake ransa.
Wato ma'ana kowa da yadda yake tunani. Illa mu abin da muke gani gaba ɗayan mu da jama'a ta mu gaba ɗaya magana muke akan manufa, kuma kullum gaya wa kanmu muke babu dole. Don haka zancen wai in ba a baka takara ba, wa yake ba da takara? Ai magana ce ta a fita a je a nemi jama'a farko kenan, matakin farko. Delegate nan dai na cikin gida da ake yi, ka zaga ka je ka neme su. Neman su kuma ba wani abu ba ne illa ka sanar da su me burace buracen ka, me wato wani kuduri ne da kai in ka samu dama ka hidimta al'umma. To mun zaga ƙananan hukumomin na 44, mun tallata duk abin da muke buƙata ne, mun yi bayanan duk da ya kamata mu yi, sannan kuma muna shirye da in zaɓen ya zo mu zo mu shiga. In ƙarshe muka yi ba mu samu ba, ai babu laifi. Ai duk abin da aka gwada bai yi babu wani mutum da zai baka ko kuma ya hana ka. Jama'ar nan dai da Allah ya sahalewa ya ba su dama su ne masu jefa ƙuri'a, mun je mun gansu, mun gaya musu manufofinmu da kuma me ya kamata, me burin ga al'umma. Idan duk abin da muka faɗa suka ga bai yi ba, suka ga akwai wanda watakila shi ya faɗa abin da ya fi namu, ko kuma suka gama gaba ɗaya ba mu ne muka dace ba, suka ɗauki wani wanda ya fi dacewa, alhamdulillah ya yi daidai haka. Saboda haka babu wani abu na damuwa a ciki. Kamar yadda nake ta yawan bayani, wannan harkar da muke tafiya ba ta a mutu ce ko a rai ba. In takara ma ba ta samu babu wani abu.
To duk da dai kana jam'iyyar hamayya a nan jihar Kano, ga gwamnatin APC a jihar Kano, gwamnatin APC a matakin ƙasa. Wasu cikin al'ummar ƙasa da nan jihar Kano suna nuna gamsuwa da irin rawar da gwamnatocin suke takawa. Ban sani ba, duk da kana daga ɓangaren hamayya, ko kai ma ka gamsu da irin rawar da suke takawar a matakin ƙasa da nan jihar Kano?
To a gaskiya mu salon da muke fata a mulki, in Allah ya ba mu dama, salon da ake takawa a yau ko kusa bai yi daidai da yadda za a fa'idantu da abin da ake yi ba. Illa kullum ina ba da uzuri. Uzurin da nake bayarwa shine na yi aikin haraji a baya. Ba mu sani ba ko watakila abin da za a hidimta wa al'umma ne babu. Gwamnati ba ta iya yiwa sai tana da wadatuwa ta kuɗin da za ta yi, kuma sai tana da mutane amintattu waɗanda suka san abin da suke da ilimi a tsara abin da za a aiwatar. Idan da akwai tsarin, sannan kuma akwai abin da za a kashe wa al'ummar a yi, kuma muka kama a yau a yadda muke ciki, to Allah ya gani abin da ake yi bai kai yadda za a ce a zo a gani ba. In kuma dama can abin da za a yi din ne babu, to shi kenan. To wannan kuma ba wanda zai iya fahimta sai ita al'ummar da ake a zaune da ita. Haka ala ayyi halin, salon duk da ake tafiya a yau a tafiya ta gwamnati, musamman mu ɗauki misali da jiha, ai jama'a ka tattauna da su ka ji. Mun yi zagaye, mun shiga duk ƙananan hukumomin nan, mun ga abubuwa a ƙasa, mun ga halin da mutane suke ciki a yau, mun ga irin buƙata da ake ciki da yadda al'amura suka tabarbare suka lalace, sassa daban-daban na rayuwa duk a lalace yake. In ka ɗauko misali abin da ya shafi ɓangaren ilimi, lafiya, ko ka ɗauki wato abin da ya shafi harkar abin nan hanyoyi, in ka ɗauki abubuwa da dama, ko kuma in ka shigo cikin abin da ya shafi ma'aikata na gwamnati, za ga akwai abubuwa da yawa da duk suka shiga cikin wani irin yanayi ne na taɓarɓarewa. To kaga in ka dubi waɗannan abubuwa a yadda suke, za ka ga a tafiyar da ake yi a yau, mu a yadda muka auna kuma muka ga irin salon da ake na gwamnati, ba haka ya kamata a yi ba.
To in ko haka ne, ma Salihu Sagir Takai, wanda abu ne fi cima tu a ƙwarya wanda kake da burin cewa da zarar al'ummar jihar Kano wata sun sa Halima a 2019 za ka fi mai da hankali gare shi?
Kaga na farko, mun zauna mun koka halin da ake ciki, musamman yau yanda talauci ya daɗa kamfa a cikin yadda muke. Kuma rahotanni da muka samu, ɗaya daga cikin dalilan da ya sabbaba mana shine riƙe kuɗin ƙananan hukumomi da ake yi a jiha. Na yi kwamishina na ƙananan hukumomi, na ga yadda muka ba wa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu, kuma mun ga yadda mutane suka yi walwala a wannan lokacin. Za a ba da dama a yi wa mutane aiki, a yi musu abubuwan duk da zai amfana da rayuwarsu. Sannan kuma rashin wannan ya takura abubuwa da yawa. Duk wani abu da zaka je ka gani na abin da ya shafi ci gaba a harkar ilimi, musamman a karkara, ko ka zaga ka ga abin da ya shafi ci gaba a harkar lafiya, ko kuma hanyoyi na shiga garuruwa, Za ga duk rashin ba da wannan kuɗi na ƙananan hukumi ya lalata komai. Wani wato ɓangare ne muhimmi wanda aka kula da shi, duk abin da za a yi a jiha, gwamnatin jiha za ta yi, abin da gwamnati take da shi na kuɗi da za ta yi wa al'umma, za ga kawai ɗan ƙari ne a kai. Amma matuƙar ka takure ƙananan hukumi, ba wani abu da yake walwala, to za a daɗe a cikin baƙin talauci, za a daɗe a cikin rashin ilimi, za a daɗe a cikin duk wani abu da kake ji na kunci, sai ka gan shi a ƙasa. Ko a baya ma da kaga an sami walwala, an samu nutsuwa ga jama'a, an samu sauƙi ne ta wannan ɓangaren. Sannan kuma akwai abubuwa da suke damun kullum, rahotanni da jama'a suke kawo ziyara nan, shine maganar ya kamata a duba wasu abubuwa a gwamnati. Mutanen da suke karɓar pension kullum ana kuka a kai, an shiga wani hali wanda za ka ga ya bar aiki shekaru amma ya rasa yadda zai haƙƙinsa ya fita. Sannan kuma mun samu wani yanayi yau da ake yawan kawo kukan zancen inshora ta lafiya. Shi ma wannan za mu sa ido mu kula, a duba a gani shin meye ne a cikin wannan al'amari, domin har yanzu su waɗanda suke aiki kuma ake yanka daga cikin kuɗaɗensu sun kasa samun nutsuwa kuma sun kasa samun aminci akan abin da ake cire musu. Sannan da abubuwa dai kan da dama, alal misali a karkara da muka zagaya, sun koka matuƙa da gaske akan abin da ya shafi harkar noma. Noma ya koma baya fiye da yadda muke tsammani, musamman abubuwan da ake amfani da su na noma, daga taki da kuma sauran abubuwa da ake amfani da su. Sannan matasa maza da mata, akwai abubuwa da ya kamata a zauna a yi tunani mai kyau a kansu na yadda za a rage halin da suke ciki na rashin abin yi. To waɗannan ababe dai da dama ga su nan, wanda insha Allah su ne irin fatan da muke da shi, kuma muna da tsari cikakke da izinin Allah na yadda za mu ga mun shawo kan irin halin da ake ciki. 'Yan kasuwa, kamar da nake yawan bayani, mafi ƙarfin tafiyar nan tamu da muke su ne suke ɗaukar nauyinta. 'Yan kasuwar Kano to sun zo da koke-koke da tsare-tsaren cewa ga abin da ya kamata a ce yau an yi, sun fita daga irin halin da suke ciki. Kano tana ɗaya daga cikin manyan santoci, ba ma a Najeriya ba, duka ma Afirka, a harkar cinikayya. To halin da aka samu kai kasuwancin mu ta fannoni da dama duk ya koma baya. Da haka mu a tsarin da muke da shi, insha Allah muna son mu zauna da su mu ga me ya kamata mu fitar, me kuma ya kamata mu yi, mu ga yadda za a samu a fita daga cikin irin halin da ake ciki.
Malam Salu Sagir Takai, ga dukkan alamu mafi yawan lokaci jam'iyyar da ke mulki a ƙasa ko a jiha ba kasafai ake samu jam'iyyar hamayya ka iya amsan mulki a hannun ta ba. Kuma ka kalli fice wannan ta tsohon jagoran ƙasar Daunan Kano da ake ganin ya fita da runduna, suna ganin za su haɗu da waɗanda suke jam'iyyar APC da suka samu. Kana ganin a kakar 2019 in Allah ya gwada mana jam'iyyar PDP za ta iya wani kataɓus kuwa?
To ai ita rundunar siyasa da ake cin zaɓe runduna ce ta Allah, ba wanda ya san daga inda take fitowa. Zaɓen shekara ta 2003 da muka yi na shi mai girma Sardauna, ai shi ne kyakkyawan misali a tarihin siyasa. Lokacin da muka yi wannan hidimar, ba mu da gwamnatin tarayya, ba mu da gwamnatin jiha. A lokacin mu ne muka gama ciyamomi shekara ta 2002, mu shida kwal daga ciyamomi 44, guda shida ne na ANPP. Sannan kuma ɗan majalisa a lokacin cikin guda 40 muna da namu guda biyar. Amma haka muka zo muka kai muka kawo ratar da muka bayar a wannan zaɓen Najeriya ya kai wajen ƙuri'a 700,000, 600 ko 700. Saboda haka yanzu ai mu abin da muke kai shine manufanmu da muke kai da wanda suka fahimci manufanmu su zo kuma su haɗu a zo a taya. Saboda haka magana ba ta gwamnati ba ce a tarayya ko a jiha. Kamar da ne bayani yanzu, ai da waɗannan gwamnatocin a baya duk Allah ya ba mu nasara. Yanzu ma kuma haka za mu zo mu jarraba mu kuma mai da al'amarin ga Allah mu ga me zai mana.
Akwai kyakkyawan fata kenan na cewa duba ga yadda al'umma suke ganin sun gamsu da manufofinku, kuna kyakkyawan zaton cewa ku za ku samu nasara.
Insha Allah muna kyakkyawan fata mu za mu samu nasara a wannan tafiya da izinin Allah. Kuma bayani ma da ake cewa wai an tafi da runduna mai yawa, ai wannan zaman da muke na kwana 4 da tattauna da rahotanni da muka karɓa, wato bayani ne da an samu duk abin da ake buƙata. Kuma alhamdulillah mutanen da muke tare da su mutane ne da muka yi siyasa a baya da su, ake tare da su, kuma suka gamsu da tafiyar kuma muke tare a yanzu. Saboda haka muna da mutane da yawan gaske fiye da yadda kake tsammani, in ma wannan kake so ka gani. Don haka zancen cin nasarar zaɓe da izinin Allah Ba ma kokonto, insha Allah Allah zai ba mu nasara.
Da yake ba kai kaɗai bane mabukacin kujerar gwamna a jam'iyyar PDP a wannan kaka mai zuwa ta shekarar 2019, ko za a gaya masu sauraro alaƙarka da sauran mabukata na jam'iyyar PDP?
To alhamdulillah, dama tun kafin abin da ya faru yanzu ya faru, dama dai muna da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu. Mun yi wani kamar wani kwamiti da muke da shi a tsakani wanda muke za mu tattauna tare da su. 'Yan takarar gaba ɗaya muna haɗuwa, muna da shugaba a cikinmu, muna saka ranaku a zuwa a zauna a tattauna tare, mu ga dangantaka da juna, mu ga alaƙa da juna, kuma mu san cewa fa jam'iyyar nan duka abu ɗaya ne. To yanzu ma da Allah ya sa waɗansu daga cikin 'yan takarar ba a tare da su suka koma APC, waɗanda suka rage a yanzu muna tare, ana komai tare da su. Kuma insha Allah muna da kyakkyawar fahimtar da ba mu da damuwa, duk wanda Allah ya ba wa dama a ciki za a haɗu tare gaba ɗaya a mara masa bayan a ga an kai ga nasara. Domin mun gamsu buƙatar ba tamu bace, buƙatar ta al'umma ce, kuma kowa ya ga yau halin da Kano take ciki a yau. Don haka ba magana ce ta magana muna rigima cikin gida ba, magana ce ta mu samu damar mu ga mu me za mu iya isarwa ga al'umma.
Wani hanzari ba gudu ba, man Salisu Sagir Takai, duk wani abubuwan da akan je ya kawo batu ne dai na zaɓen cikin gida. Mu dubi gabar su kansu delegate da suke ƙoƙarin fitar da ɗan takara a cikin jam'iyyar ku ta PDP. Wanne irin kira ko jan hankali za ka yi ga su kansu delegate ɗin kan cewa su yi duba na tsanaki domin dai tabbatar da cewa ba a kawo abin da zai kawo farra'u a cikin jam'iyyar ku ta PDP ba?
To su delegate dama dai a zagayen da muke duk mun irin waɗannan bayanai cewa amana ce su Allah ya ba su, dama ce Allah ya ba su su zauna cikin nutsuwa kuma su kalli abubuwa, su kalli 'yan takarkarin nan kowanne su yi hukuncin da ya dace su yi. Wanda kuma insha Allah na tabbatar ma zuwa yanzu na tabbatar an gamsu da duk abubuwan da muka yi, za kuma su fitar da wanda ya kamata su fitar ɗin. Mana da kyakkyawan zato babu wani abu da zai faru na ba daidai ba a cikin tafiya in har an kai maganin zaɓen. In kuma dalili ya sa an tattauna an fahimci juna an rage, tunda shi dama ka'idar jam'iyyar ba ma ta PDP ba, kusan kowace shine a samu yanayi na tattauna tsakanin 'yan takara. In zai yi wasu su haƙura a rage da takarar shugaban ƙasa da ta gwamna da dukkanin takarar har na kansila, ana irin wannan zama a tattauna a ga za a rage. In mun yi nasara a wannan wasu sun rabu, to kaga an kuma ragewa. In ma gaba ɗaya take da kafin a kai ƙarshe ma an ga an ma haƙura an ba mutum ɗaya, to kaga shikenan abin da ya zama da sauƙi.
An fara tuntuɓa ne misali domin ƙoƙarin janyo wani ɓangaren da kake ƙoƙarin haska al'ummar jihar Kano?
To dama kafin a kai ga samun wannan rabuwar da aka yi yanzu, muna zama bayan zama ana tattaunawa, kuma a wancan lokaci har waɗansu sun fara ma rabuwar haka, sai Allah ya kawo wannan abu da ya faru a baya. So da haka ana kan yi, kuma yanzu ma za a ci gaba da yi, kuma insha Allah muna sa rai ko ma dai me zai je ya zo, za a zo da shi cikin sauƙi, saboda buƙatar al'umma ce mu a gabanmu, kuma kowa ya san garin ya shiga wani hali da yake buƙata a fita daga cikin irin halin da ake ciki.
Malam Salisu Sagir Takai, lokaci ya fara ɗaga mana hannu, amma kada mai sauraro ya ce min masa kwange, zan mai da kai ɗan baya kaɗan sai mu karkare. Cikin jawaban da tsohon jagoran kai na cewa akwai rashin adalci a waccan tafiya, dalilan da suka sa ya batta, ya ce kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP wani sashi ya bayyana cewa duk ɗan jam'iyyar PDP da ya fice daga jam'iyya ya da ya mi'ara koma baya kuma ya dawo, to duk wata dama da yake da ita da wani matsayi wannan ya sarayar da shi. Yake kallon bai kamata a ce har an ba shi kaso 51 a cikin 100 ba. Tambayar mu ta ƙarshe kuma, menene sakonka ga al'ummar jihar Kano? Alabashi sai mu nannaɗe.
To shi wannan tambaya da kai, an yi bayani a zahiri, an ce duk da ni ban karanta ba da ido na, amma dai an yi bayani kamar yadda shi mai girma Sardauna ya yi cewa duk ɗan jam'iyya da ya bar jam'iyya ya tafi kuma ya dawo, duk wata dama da yake da ita ta saraya. To abin da ya faru a nan, shi mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya bar jam'iyyar PDP sanda yana gwamna, wannan damar sai sare da ita. To da ya dawo, ba damar ta baya ce ta dawo ta bashi wannan matsayin ba, sanatan da yake kai ne ya dawo. Sai da muka je Abuja, a binkicen da muka yi sai muka samu wannan bayani. Wannan dawowar da ya yi a matsayin sanata ita ce ta bashi wannan damar, tunda lokacin da ya bar jam'iyyar yana gwamna ne ya bari, sai sanar da wancan. To yanzu kuma da ya dawo sai dawo a matsayin sanata, shi sa ya zama shine a saman, babu wani mai wata kujera a gaba wacce ta fita sa Kano.
To menene saƙon ga al'ummar jihar Kano? Sai mu nannaɗe albashi, in an sake samun makamanciyar dama irin wannan sai mu ɗora.
To, saƙona dai ga jama'ar Kano shine fatan alheri da kuma duk yadda za mu yi mai kishin jihar mu, mu ga cewa mu san cewa ba mu da wani wuri, ba mu da wata jiha, ba mu da wani gari mafi girma, mai daraja, mai albarka kamar Kano.
Da waɗansu magoya bayansa suka koma cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Malam Salisu.